Jama'a masu kallon wannan tasha tamu da sauraronmu, assalamu alaikum. Ga mu a hukumar nan ta saka hannun jari ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin mai girma manajan darakta na ita wannan hukuma, Honorable Anas Hamisu Lawal, wanda jarumin Gusau, wanda za mu tattauna da shi. Ranka daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko, bari mu fara abin da ya shafi aikace-aikacen ita wannan ma'aikata taka da yake yanzu aka soma shi wannan aiki. Wani ƙuduri kuka sa gaba na ganin ka sabke nauyin da shi mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ɗora maka?
To, alhamdulillah. Wato kamar da ka tambaya, abubuwan ɓangare biyu ne. Wannan kamfani na gwamnatin jihar Zamfara mai kula da ta'amuli na harkar kasuwanci, ko in ce harkar kula da saka hannun jari, ba wai saka hannun jari ɗaya ba, gabaki ɗaya har da harkar kasuwanci a madadin gwamnati da kuma mallaka da tattali na kadarori. Kamfani ne wanda yana da, a kusan in ce kamar takobi ce mai harshe biyu. Yana ma gwamnati kasuwanci, sannan kuma yana tsayawa a matsayin wata hukuma wadda ke tallafa ma, ko in ce wani kamfani wanda ke zama mai tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa na jihar Zamfara wurin ganin cewa harkar kasuwancin su ta ci gaba a matsayinsu na clients ɗinmu ko a matsayinsu na kusan in ce customers namu. Shi yasa na ce kamar takobi ce mai harshe biyu a ita shi wannan kamfani. Cikin ƙudurorin da muke da shi shine abin da muka tarar a kan tebur na harkar hannayen jari na gwamnati wanda take da su a kamfanona daban-daban waɗanda suke wani yanayi na durƙushewa, to muga cewa mun farfaɗo da su wurin ganin cewa mun sa hannun jarin gwamnati a kamfani wanda ke iya ba da riba, ba kamfani ba wanda kawai mun tallafa ma kamfani amma kuma kamfani yana rushewa. So yana daga cikin ƙudurorinmu wurin ganin cewa mun tabbata cewa duk inda aka sa hannun jari, duk inda za a yi kasuwanci a madadin gwamnati, to ya kasance wuri ne wanda za a samu riba domin samar da kuɗaɗen shiga ga ita gwamnatin jiha. So a wannan tsari mun riga mun yi nisa wurin ganin cewa duk wani kamfani wanda cewa bai ba da return mai kyau, wanda abin da ake samu ta wuri ne bai da kyau, to mun watsar da su, mun ɗauki kamfanona waɗanda su ne ke ci, wanda su ne yanzu ke tasowa suna kuma ba da riba wadda take ita ce a harkar kasuwanci. Mun yi nisa akan wannan, kuma zuwa ƙarshen wannan shekarar dividend da aka raba na abubuwan da aka raba tsakanin wancan lokacin da muka shigo a watan 8 zuwa yanzu, to abin da aka samu ba a same shi ba ma a shekarun da suka wuce na baya. Sannan kuma ƙudurinmu na biyu akan abin da ya shafi harka ta yi ma ita gwamnati kasuwanci shine diversifying, wato mu buɗe ƙafa wurin kasuwanci. Ba wai kawai a sayi hannayen jari ba kawai a aje su ake da wannan ko. Akwai hanyoyi na kasuwanci wanda abin da ya shafi harkar real estate, wani layi ne na kasuwanci wanda yana harkar abin da ya shafi saye da sayarwa ta kayan gona wanda ake ɗauka a kai waje da wanda ake sayarwa a nan zuwa kamfanona. Wannan wurin, wannan tsari yana daga cikin tsarukan da mun shirya musu tsaf wurin ganin cewa mun fara, wanda zai taimaka misalin abin da ya shafi harkar kayan gona, zai mu tallafa wa manoman mu wurin ganin cewa mun sai kaya daga wurin su da kadari, domin abin da suka noma ya zamanto ya yi kadari, mu kuma mu ɗauke su saboda muna da capacity na yadda za a mu ɗauke su zuwa waje ko zuwa ga manyan kamfanona wanda ke sayan waɗannan abubuwa. Wannan na daga cikin hanyoyin da muka ɗauka na wanda za mu faɗaɗa harkar kasuwancin, ba wai kawai mu tsaya wurin harkar kula da shares ba, wato hannayen jari na kamfanona da suke wannan. Abin da ya shafi kuma su al'umman gari, wanda cewa banda cewa mutanen gari kowa na wasu suna da shares da suka sayi, amma su ma sun riƙe shares ɗinsu, takardun shares a hannunsu, ba su san halin da shares ɗin nan suke. Wasu kamfanonin nasu ma sun ruguje. To mun take da wannan exercise, wannan tsari na cewa to yanzu kada wanda ya ajiye certificate ita ta share tana zaune gida ba ta sa bai san abin da take ciki ba. Mun buɗe tsari wanda an riga an fara, mutane su shigo waɗanda suka sayi hannun jari su zo mu duba musu kamfanonin nan kamar yadda muke ma gwamnati, to haka su ma individuals muna musu wannan tsarin na gano halin da shares ɗinsu suke ciki da kuma ya za a yi Cewa kamar yadda muke ma gwamnati, su ma mu masu wurin ba su shawara ga kamfanin da ya kamata a sayi, in kana da dividend, wato kason ka na riba wanda ba a shiga maka ba, ya za a yi a shiga maka da shi. Mun fara wannan aikin mai nisa. Ƙarƙashin wannan ne shi ma na abin da ya shafi.